Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Tambara Ina Kwana da muke kawo muku rana wata yau duka. Musancin wannan lokaci duka in an ce muku ƙarhe 9:30 ta yi, muna tare da ku sai ƙarhe 10 da minti 30. A haka ne yau dai kun ga yanda yanayin garin yake, masha Allah, masha Allah. Barkanmu, barkanmu da wannan ni'ima da muka samu da wannan ruwa da ya zo muna. Masha Allah, muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu alherin da a cikin ranar yau. Allah ya raba mu da sharrin da a ciki. Haka muna fatan Allah ya ba mu kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar da cikin gidajen mu, hallo ma da cikin zuciyoyin mu. Haka muna fatan ma'aurata inda duka suke, Allah ya ba su kwanciyar hankali da zaman lahiya da haihuwa mai albarka. Wanda suke biɗan arme, mata da maza, Allah Ubangiji ya musu zaɓi na gari. Haka muna fatan wanda duka ba su da lahiya, Allah ya koro musu da sauƙi. Wanda masu jiya marar lahiya muna musu kuma Allah Ubangiji ya ba su ladan nan da suke yi, ya ba su wannan ƙoƙarin da suke yi, tunda fa mai jiya fa sai mai haƙuri. Allah Ubangiji ya ba su ladan aikin da suke aikatawa. Wanda suke zirganiya cikin motoci inda duka suke, muna musu fatan Allah ya raba lahiya, Allah Ubangiji ya raba su da, Allah Ubangiji ya ba su, ya tsare su, ya kiyaye su da sharrin ƙarhen nasara. Haka muna fatan wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa ta hiye musu nan kwanciya hutawa. Mu da muka yi saura, Allah ya sa mu gama da iskan duniya lahiya. Wanda suke gwagwarmaya wajen aihuwa can likita gida ne, Allah Ubangiji ya raba lahiya. Wanda suka aihu ɗiyan na zaune bisa ƙahuwansu, Allah ya sa ƙarin musulmi ne. Wanda kuma suka aihu ɗiyan ba su zamna ba, Allah ya sa albarka cikin cikin uwayensu. Haka wanda suka rigaya kuma, Allah ya sa can ta hiye musu nan. Muna muku fatan alheri wanda duka suke kallon mu a daidai wannan lokaci, tun nan ga sai tun cikin birnin Yamai har cikin Dosso, har Tillabéri ba mu mance ku, har can Agadez, Zinder, Arlit, har Makka, duka muna muku fatan alheri. 'Yan Kwalo, Maraɗi, duka muna muku fatan alheri, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku. Wanda yake haskaka mu a gane mu shine ake cewa Abdulrauf, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ka. Can kuma bisa danne-danne hallo ma shine, muna jinjina maka Abdulrauf, Allah ya saka da alheri. Bisa kundin rubuce-rubuce, la tantie Fatima Ida Salai Viviane ke ce mata femme noire, femme africaine. La tantie, bonjour, da fatan an tashi cikin ƙoshin lahiya. DG in namu Mamman Lawan, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ka, shi yake ba mu izinin mu zo mu zamna mu kawo muku shirye-shirye na gari. Haka dai nan ga direban shirin taku ce ta kullum, Halimatu Bukari. To Malama Samira wadda take zauwa stagiaire itamu, yau dai ban sani ba tunda garin namu fa tubarkalla masha Allah ana ta tafka ruwa. To dubun gaisuwa da fata alheri zuwa ga kowa da kowa da suke sauraron mu a daidai wannan lokaci. To madalla, haka ne wannan shirin namu da muke kawo muku rana wa ta yau duka. Lalle muna gaida saura saura, amma ba mu iya cewa mu gaida kowa da kowa. Da fatan fidèle auditeur in namu muna tattaɓa mu gaida ku. Musamman can Keita muna da Hajiya Halima, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki. Faffa Basora, muna jinjina maka, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka. Muktar Ɗana, da fatan dai za a yi formation in a lahiya cikin ƙoshin lahiya. Muna jinjina maka, muna maka barka da shiga can da zaka tahiya wurin can garde de paix in, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka Muktar, muna jinjina maka. To madalla, inda duka ma chérie Maimuna Kimba Zelani take, da fatan kina cikin ƙoshin lahiya Maimuna Kimba Zelani, tun nan ga sai can inda kike ƙauyen Junju, dubun gaisuwa da Masama kenan ko? Likita bokan Turai, muna jinjina muku, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. To madalla, muna da inda duka Siraji Sani yake, shi ma mun ɗan jima baban Abakar Sadiq mu ji muryar shi ba, da fatan kana cikin ƙoshin lahiya. Wanda duka suke nan birnin Yamai, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku, musamman can Tillabéri muna miki barka. Getubule kenan Lamisi, dubun gaisuwa da fata alheri da samun karuwa da kika yi, muna miki barka da fatan an yi buki cikin ƙoshin lahiya. To madalla, yau dai shirin namu wancan kwanakin baya dai kun ji inda muka tattamo muku, mun tako ne can bisa mun ka ɗauko muku aka ce yanayin gari bisa kan harka sallah da za ta zauwa bisa kan sallah. To yau dai za mu ɗauko muku bisa kan yaranmu. Mun ɗauko ɓangaren yaranmu, wanga lokaci da muke ma yara ƙanana ai an sake su suna cikin hutu. Yau bisan su ne za mu ɗauko muku. Yara manyan gobe, in an ce yaro yaro ne, kenan mu manya, mu uwayen ɗiya, mu ya kamata wanga vacances da aka zo aka shiga ciki na yara da suka samu hutu, ya kamata mu san me za mu sa yara. Sai ka gani yanzu yara suna nan shirye-shirye, wanda zai tahiya vacances, wanda zai shiga aikin hannu. Tunda yau mu diba ƙasashenmu na waje, inda yaran suna ci gaba, kaga yaro ma har yake ƙara karatu, ya ƙirƙiro abubuwa da yawa, yara ƙanana suna ƙirƙiro abubuwa da yawa. Babu wani zama a zo a kashe wando ko kuma a zo ana ta yawon gari, yaro ya jayo faɗa nan ga ya tai nan ya jayo faɗa, yaro ya zamna gida iya kallon télé bai maka aikin komi, sai idanun shi suna karuwa da kallon télé. Yaro bai ma cin abinci.
Tun da safe in ya gama kallon télé, shi ba ruwan shi da abinci. To wannan duka ba abun ga ba ne. Ya kamata mu ci gaba. In ka san kana iya sa yaronka, yara dai yanzu cikin hutun ga da muke, yara manyan gobe, da kwai makarantun ne da yawa da aka buɗe. Musamman in ka diba ga sunan su Darul Qur'an, da yawa makaranta iri-iri, duka makaranta inda duka ka yi pas guda biyu cikin anguwa kana samun makarantun ne, tubarkalla masha Allah. To kenan ya kamata ka ja yaronka ka kai shi makaranta. Ka kai shi makaranta ya ɗauki darasi. Tunda yau yaro da ƙaramciyar shi da ƙuruciyar shi iya ɗaukan abu da yawa. Yaro mai ɗauka ne. Tunda kana ga yaro wata sura in iya karanta shi, kai babba sai ka ga ma ka ɓace, shi kuma iya yin ta normal, iya sauƙin ɗauka. Kenan me zai hana mu? Me zai hana mu mu koya ma yaranmu, mu sa su makaranta su tai su koya? An ƙare na lakwal in an ƙare. An ƙare na boko. To kun gani. Sai nan menene ya kamata a cikin vacances ɗin ga? Amma sai ka ce kai ka ɗauki yaro, ka tai ka kai shi vacances wani wuri, can ya jawo maka magana. Ko kuma yaronka bai ma hita kwancin hitsari ba, kai ka tashi kai dai ka jaye shi ka hidda shi gare ka, babu ruwanka, kai dai ka jaye shi ka hidda ya ta dai gare ka. Kamar ba kai ka aihe shi ba, ka kwashe shi ka tai ka zuba ma can wata uwa, ita da take iya ɗaukan hitsarin yaro. Ha? Ta ɗauki ɗawainiyar yaro. Wani yaron ma ba a kula maka da yaronka. Ba a kula maka da yaronka. Kenan kai da ka aihi yaronka, kai kai naƙuda, kai ka zamna ka riƙe shi. Kenan me zai sawa kai ka matsu dai ka sake yaro ya tafi vacances? Vacances ɗin nan wani ya aiho maka alheri, wani bai aiho maka alheri. Kenan me ya kamata mu yi? Yaro ya san da vacances ta zo, ana ƙare lakwal, ana ɗaukan bancin makaranta. Tunda wa'ansu da lakwal in ma suna zuwa makaranta. Da lakwal in ma suna zuwa makaranta. Samedi, dimanche duka da mercredi ana zuwa, lokacin da babu wagga lakwal ana zuwa makaranta. Yara suna ɗaukan darasi. Amma yawancinsu duka yaro ya sani da an ƙare lakwal, ya sai hanyar makaranta ya ɗauka. Ke uwar shi ko kuma ke kai uban, baka tsaya kai koyo ba. Wanda ka ɗauka tun cikin yarantar a cikin girma, da yawa sun yi watsi da karatu. Da yawa sun yi watsi da karatu, kuma karatun da ka yi da da na yanzu bai zama guda. Musamman bai zama guda, tunda tana yiwa ka sake malami da yawa, ko kuma Bahaushe ya koya maka, yanzu ka komo ga Bazabarme, ko ka komo ga Gabaro, duka kana ganin harshen su yanda suke maganar su, suna faɗin harfofin su bai kama da yanda kai ka iya tun da. Tana yiwa da kai allo ka karanta, ka gani, ka karanta baƙi, ka karanta allo. Kenan yanzu baka yiwa ne kai ka ce yanzu sai ka ga in ka zo wata makaranta, wani makarantar ba allo, ba allo. Sai ka gani karatun ya zama ba guda ba. Kenan dole ne mu san da in yaranmu mu koya musu da cikin shekara kana ƙare lakwal, kana zuwa makaranta. Tunda makarantar nan ita za mu ci moriyarta. Kai zaka, shi zaka alfahari da shi, ko ka mutu ka san da lalle ka iya wani abu da kuma ka san da ko menene ka tahi, ka tahi da albarka, ka tahi kuma da abubuwa da ake son ka tahi da shi. Amma mu zo mu zamna daga Turai sai Turai, daga Turai sai Turai. To shine yau muke jan hankalin uwaye da mu komo ga hayyacinmu, kan mu bi ta duniya, mu bar yara suna ta kallon télé. Telen ga dai kullum kallon ta ake yi. Ba mu ce kar a kalli télé ba, amma télé kana ka san lokacin da yaro ya kamata ya kalli télé. Kan mu bar su gudan ini yaro na kallon télé, ya tai ya koyi. Yaro mai sauƙin ɗoka ne. Ko kuma ka ce kai baka sa, in kuma baka sa shi makarantar ba, kuma baka koya mishi aikin gida ba, yaro sai ya wahala. Yau in mu ne, gobe ba mu ne ba. Ranka ba ga hannunka yake ba. Kan mu ce mu mu koya ma ɗiyanmu su ji daɗi. Kowane na son ɗan shi ya ji daɗi, amma wahala ba ta kashewa. Kan mu tsaya mu ce mu koya musu aikin da ba su iyawa, mai iyakacin gwargwado sai mu koya ma yaro abin da ya kamata ya cikin gida. Yau ko wani a kawo bisa table, a kawo wani kayan shayi a haɗa, yaro ya san me zai yi. Wani burodi a zo a kawo a aji, in zazahe ne a zo a yi zazahe, yaro ya san lalle lokacin zazahe ya yi, bari in kama miki. Ko kuma wani shahe télé, wani shahe kayan ɗaki haka, duka kuna koya ma yara ɗiya mata. Shi kuma namijin, mazan ma suna yi, mazan da yawa ma har ɗori suke yi. To kenan ya kamata mu koya ma yara aiki, mu koya musu aikin cikin gida da yaro bai wahala. Yaro bai wahala in ya tashi, sai ya alfahari da uwayen shi. Yau shi ne za mu kira, yau shi ne muke kira ga uwaye. Lalle ya kamata mu tsaya kan mu ce vacances in ta yi, mu ɗauki yaranmu nan ga sai a tai a ce za a tahi colonie, sai wata uwa duniya. Ban hana ku ba.
Ga masu hali, ga wanda suke da ra'ayin yi, kar ku ce mun taɓo da ku. A'a, hira ce ta kawo hira. Sai ka kai shi can can garuruwan da yake gani cikin télé, kuma shi ne da kwai yaron da ya saba haka nan, shekara duka a kai shi. To ya kamata ku komo mu sa yaranmu makaranta. Yau makarantar ga ita ce za mu dogara da ita. Kenan kan mu ce wai mu tsaya mu sa ɗiyanmu, mu mun ɗauki nasaranci mun sa ga ranmu, da ba shi muka taso kanmu ciki ba, shi muka iske kanmu ciki ba, sai mu ce sai nasaranci. Mun ɗauki nasaranci mun sa yaronka ya tafi makaranta. A'a, masu kuɗi nawa kake gani, ma'arzakanta nawa kake gani, an ɗauki yara cikin mota an kai su suna karatun Alkur'ani. Yara sun iya karatu da kyawu. Wani yaron ma ka ji da wasa ma iya yi, iya yi abu sai ya shiga cikin jikinka, sai ya birge ka. Yanzu in ka ga ɗan wani na karatu télé ko kuma iya karatu cikin rediyo, sai ka ga kana jin daɗi kamar a ce ɗanka ne. To don me kai baka iya sabka ka sa ɗanka? Kuma uwaye muna da laifi da ubannai. Ka ga yaro ma iya zuwa makaranta, kana iya ɗaukan jikka ɗari nawa ka sa cikin école, ka biya ma yaro don ya samu ya yi ilimi, shi dai ya yi ilimi. Yau ma'ilanta nawa suke nan da ba su da aikin kansu? Ba su da aikin kansu. To kenan ka gani, kuma ka tai wajen malami a kai shi karatu. Malami ba a bashi kuɗi da yawa, wa'ansu 100 ake rubutawa da su, wa'ansu jika. In ba yanzu da aka buɗe makarantu ba, cikin vacances ga ana buɗe makarantu da yawa, ga su nan da suke koya ma yara abubuwa da ya kamata da tarbiyya. Kana samun ta gida, kana samun ta makaranta. Yara zuciyoyinsu na karya. Yaro sai ka ga ya sa imani cikin zuciyar shi. Yaro ƙarami ka gane shi da ladabi da biyayya. To gaskiya ya kamata mu komo ga hayyacinmu. Mu san yau in mu ne, gobe ba mu ne ba, kan mu bi yaranmu, mu muka aihe su, ba su suka aihe mu ba. Kenan ba yaro ba zai cewa sai abin da nake so za a sa ni, a'a. Mu kwatanta musu da duniya ga abin da duka ka yi, dole ka tai da guzuri. Dole ka tai da abubuwa, ka tai gashi nan abin da ka san za ka alfahari da shi, kuma ka taimaki uwayenka, ka taimaki ubannanka ciki. Yau da kwai wa'ansu da uwayensu da ubannansu sun mutu, ko addu'a da wasu ba su sani ba yanda za su kamo ta. To duka da kwai shi. Kenan ya kamata, shi ne muke kira ga uwaye da ubannai da suke abun ga. Yau uwaye da yawa kana ga mata yanda tubarkalla masha Allah, makarantar ne sai sun cika. Ubannai ma da kwai masu ke zuwa samedi dimanche inga suna zuwa ɗaukan darasi. To kenan me zai hana mu sa ɗiyanmu, yara manyan gobe, kan mu tauye mai hakkinsu? Ya kamata gaskiya mu komo ga hayyacinmu. In an ce makaranta, wani dala 10 inda zai badawa ma bai iya badawa na larba da ake ba da ma malami. Malami ba mu iya biyan su. Ba mu iya biyan su. Tunda malami sai ka ga ya tsaya ya koya maka karatu, ya koya maka addu'o'i. Ha? Da in kana karatun su ma sai ka koya maka karatu duka da wani ya koya maka, ko wani malami ya koya maka. In dai ka ɗauki wannan aya, ka ɗauki wannan sirra kana karatu, sai ka ga ka tuno da wannan malamin da ya koya maka shi. Sai ka ce, "Wayyo Allah, lokacin da nake nan ga malama wance ta koya mini, ko kuma malama wance ta koya mini, ko malam wane ya koya mini." To ka gani, dan shi ne ya kamata mu komo gaskiya, mu koma mu zanka sa yaranmu makaranta, kan mu ɗauki nasaranci mu sa ga ranmu, mu ce yaranmu, yau yaranmu su ne manyan gobe, su yi alfahari da mu, su ji daɗi da suna da uwaye na gari. Yau shi ne muke kira ga uwaye da ubannai da suke sauraron mu. Ya kamata kuma mun sake muku layi. Abdurrahman, kana iya sa musu ma abun ga lambobin namu, kuna iya kira don ku tsoma bakinku cikin shirin namu bisa 95 10 25 25. Kuna iya tsoma bakinku cikin shirin namu na ranar yau. Ko da yau garin namu gaskiya tubarkalla masha Allah, Yamai ta samu ruwa. Yamai ta samu ruwa, an tafka mana ruwa sosai ma. Muna godiya. Kuma muna ma mutane duka da suke kallon mu, mun ba ku dama kuna iya tsoma bakinku cikin shirin namu na ranar yau bisa wannan lambobi da kuke gani. Abdulrauf, sai ka sa musu lambobin 95 10 25 25 da zai ba su dama su yi kira su tsoma bakinsu cikin shirin namu na ranar yau da muke muku bisa kan jan hankalin uwaye da ubannai da a maida yara makaranta. An shiga cikin hutu, yara kankana har wa'ancan ke ƙara jarabawarsu, su ma mu shigo cikin nasu sahu. Haka ne muke yau, shirin da muke yi kenan, mun ba ku dama don ku yi kira. Mun samu malaminmu na farko ko malama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ma chérie, mate ni go?
Wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Mate araŋ go, mate Massama borey?
Hay kulu si mata borey go i ga Irkoy
saabu. To, madalla, araŋ go goyo ga wala hunkuna fulanzamay no, amma ba kaŋ se loktorey wo sinda fulanzamay.
Ay wo sinda fulanzamay.
Yaadin no, lokaci kulu araŋ go ga al'umma biney kaanandi, araŋ go g'i farhandi da sufura kaŋ araŋ go ku. Irkoy ma albarka daŋ araŋ ga. Iri go ga hangan ni se, ma chérie. Iri go hangan ni se.
Ma chérie, ay ne wallahi hunkuna faakaara kaŋ ga wallahi.
Madalla, madalla.
Faakaaray no kaŋ gonda maana gumo.
Yaadin no, ma chérie.
Zama hunkuna lokkolo daabu.
Yaadin no, zanka kayney waney ba.
Daabu, normalement kaŋ ti i ga naŋ zankey ma koy makaranta.
Yaadin no. Ihanna day nooya. Ligne si boori wala? Ma chérie, ni koy no? To, madalla, iri ga boro hinkanta sambu. Assalamu alaikum, ma chérie, ma ye ka. Kun tashi lafiya?
Lafiya
lau. Wace malama?
Basora.
Basora ko? To, 'yan Basora, muna gaida ku. Gudunmuwarku cikin wannan shirin.
Muna gaida ku dai ga shirin wasu shirin ku ya muna kyawu.
Masha Allah, masha Allah. Gudunmuwarku cikin wannan shirin. Wane irin gudunmuwa za ku ba uwayen yara da ubannai?
To sai hankuri, sai dai a gargaɗi yara dai da uwaye.
Masha Allah, masha Allah. Godiya muke yi. To, sai an jima, mun gode, Allah ya saka da alheri. Muna ɗaukan na gaba. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? To, madalla. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? An tashi lahiya? Alhamdulillah. Wani malami? To, madalla, gudunmuwarku. Gudunmuwarku cikin wannan shirin. Ko da garin namu na ce muku yau alhamdulillah ruwa ne muke samu har ba kaɗan ba, masha Allah, masha Allah. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? To madalla, réseau ɗin mutane suna bisa layi, kowa na son ya tsoma bakin shi cikin shirin namu. Haka ne, dubun gaisuwa da fata alheri ga duk wanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, musamman ma chérie da kika kiran mu tun nan sai ƙauye. Masama kenan, muna miki dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki. Assalamu alaikum. Allo, Tambara? To madalla, kuna iya kiran mu bisa kan lambobin da kuke gani. 95 10 25 25, don ka tsoma bakinka cikin shirin namu na ranar yau. Yau dai jan hankali ne muke ga uwaye da ubannai da yara ƙanana da suka samu hutu. Ya kamata mu diba mu sa yaranmu makaranta. Yaro ya san ga hankalin shi, ya sa ga ƙwaƙwalwar shi, lakwal na ƙarewa iya yin makaranta. Amma ba ya ɗauka ba yaro ya kama yawon gari. Ka ga yaro ya hita tun da safe, baka ganin shi sai lokacin abinci ya ƙare, midi wuce midi kan yaro ya zo. Ya tai ya ɗauko maka magana. Ya tai ya jin ma kanshi. Ya tai ya yi faɗa. To kaga duka wannan, amma in ka sa yaronka makaranta, ya san da lakwal ta ƙare, ana fara, ana ɗora bancin makaranta, a tai a ɗauki, a yi karatu. To kaga wa'annan da yawa yaro na sa abubuwan nan cikin hankalin shi. Amma ba da lakwal ta ƙare ba, yaro bai da komi sai ya tahi, ni ne zan tai in yi ma tanti wance vacances, ni ne zan tai gidan wani tonton wane, ni shi ma yake zaɓen gidan da yake so. Yaro shi ma yake zaɓen gidan da yake so. To ka gani duka wannan abubuwa ne da ya kamata a ce gaskiya mu uwaye mun tashi tsaye mun gyara tarbiyyar ɗiyanmu. Kan mu bari mu so yara da son zuciyoyinsu. Kan mu bari son zuciyoyinsu. Mu bari yaro ya tahi inda yake zuwan ma, babu abin da ake, baka san me yake yi ba na. Baka san cikin wani irin hannu, wace uwa zaka kai shi cikin wani irin hannu. Aikin da bai maka gida shine za a koya mishi, a balhara kai kana iya zamna ka koya ma yaronka. Yaron ma ya alfahari da uwayen shi suka koya mishi. Amma kaga wa'ansu yara suna cewa da muka tai vacances ne ma muka iya haka, muka iya haka. To kenan ya kamata mu komo ga hayyacinmu, shine muke kira ga uwayen ɗiya da ubannai da mu bari yaranmu su zanka zuwa suna koyan makaranta. Tunda makarantar nan ita za mu dogara da ita. Ita za mu dogara da ita. Yau da kwai ɗan da uwayen shi ba su iya ba, da ubannan shi, kaga yaro zai tai makaranta ya zo ya ce, "Mamma haka ake, mamma haka ake yi." To kaga da daɗi. Yaro ya zo iya karatu, kana jin daɗi, kai ma ka san lalle ka ci gaba. Tunda da kwai wanda suke son ɗiyansu su kai wannan aji, ba su kai ba. To kuma ya kamata yara in an ce makaranta, kuɗin da ake ba malamai su ma, sai ka gani wa'ansu ba su iya ɗaukan kuɗin nan. Dala 10 guda yanzu in an ce madam ta ce a kawo a sai tsintsiya ko kuma a sai wani abu, da gudu ka ɗauka ka ba da. Amma sai ka ga malam iya bido dala 10, ba ma 20 ba, wani wuri dala 10 in nan. Yaro wani bai ma zuwa makaranta, wani bai zuwa ma makaranta saboda dala 10 in nan.
In ya san mercredi ta yi, ana ba dala 10, sai ki ga uwa ta ce zamna yau Laraba ne. Zamna yau, da sadaka ma kina iya ba da ta. Sai ki ga an ce zamna ne gobe ko gobe sai ka tafi. Tunda yau Laraba ne, ni ka ga ban ni da canji, kuma baka amsa ga babanka ba. To ina duniya za ta kai mu? Ya kamata mu komo ga hayyacinmu. Mu bari yara su koyi karatu, su tai su iya. Amma sai mu tsaya wata ran saboda dala 10 in nan ma sai ka ce yaron ka bai ya zuwa. Assalamu alaikum. Alo, Tambara. Lahiya lau, an tashi lahiya?
Lahiya lau.
Lahiya lau, wace malama?
Rinatu daga
Cité. To madalla, daga Cité Caisse, 'yan Cité Caisse muna muku lale marhaban, gudunmuwarki.
Wallahi wanga abu.
To madalla, ta tahi, 'yan Cité Caisse sun tafi ko kuma réseau ne? Haka ne, harkar réseau ne ga namu ta tafarwa. To masha Allah, masha Allah, yau sai a hankali. Kuma za mu ci gaba da shirin namu, muna da wani bisa waya dai, bari mu ɗauka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
An tashi lahiya?
Lahiya lau.
Wace malama?
Malama Maryam ne daga Tabat.
To madalla malama, muna miki lale marhaban Hajiya karama. Bismillah.
Wallahi émission ke a birge ni.
Masha Allah, masha Allah, gudunmuwarki, wani irin gudunmuwa zaki ba da cikin shirin?
Wallahi sai dai mu ce Allah ya dai ya sa uwaye yaran su san yaran su.
Haka ne, haka ne. To madalla, godiya muke yi, dubun gaisuwa da fata alheri gare ku wanda suke sau da ƙafa suna bin mu. Kuna cikin shirin Tambara Ina Kwana da muke kawo muku rana wa ta yau duka ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 muke rufe wannan shirin. Kuma mun ba ku dama kuna iya tsoma bakin ku da ba da gudunmuwar ku cikin shirin namu na ranar yau. Muna da wani bisa waya. Assalamu alaikum. Alo, Tambara. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
An tashi lahiya?
Lahiya lau.
Wace malama?
Alaikum salam.
Muna sauraron ki, gudunmuwarki.
Lahiya lau.
Gudunmuwarki, gudunmuwarki, daga ina kike kira? Daga ina kike kira? To madalla, godiya muke, muna ɗaukan na gaba. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? An tashi lahiya? Masha Allah, masha Allah, gudunmuwarki, gudunmuwarki.
Wallahi kuna da gaskiya.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Ci gaba da.
Haka. To mun gode, godiya muke, muna ɗaukan na gaba bisa waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An tashi lahiya?
Lafiya lau.
Wani malami?
Ina tare da Alaramma Adamu Husaini.
Masha Allah, masha Allah. Marhaba, lale marhaban, gudunmuwarku cikin wannan shirin. Yau dai ka ji bisa makaranta muke.
Wallahi gaskiya ina jinjina miki akan namijin ƙoƙarin da kike.
Masha Allah.
Ke san rashin karatu wannan shi ke kawo ma sauran 'yan lakwal ma wayewa irin ta Ba irin ta musulunci ba.
Bature. Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Saboda yau daga cikin kashi 100 cikin 'yan lakwal nan da ƙyar ki samu kashi 10 masu zuwa makaranta inda za su karanta miki suratul Fatiha da kyau.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko, wannan gaskiya ne.
Kin ga wannan babban kuskure ne.
Kuskure ne babba, kuskure ne babba.
Saboda ita lakwal an ƙirƙiro ta ne saboda arzikin duniya. Ita kuma makaranta ta Allah ce.
Ƙwarai ko.
Ke ba da duk abin da ya so.
Wannan gaskiya ne.
Addini ne wanda zai gyaran ka nan duniya ya gyara ka kuma
lahira. Ƙwarai ko, wannan kai gaskiya ne.
Kenan mutane su yi hankali, ita duniyar nan fa barin ta za a yi.
Ƙwarai ko, barin ta za mu yi.
Barin su za a yi.
Cin kasuwa ne ba.
Me yasa ki ga yanzu duka, me ake cewa, babu ladabi da sauran
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Saboda yau matasa sai su ga ɗan shekara 30 in ya zo cikin 'yan shekara 20, sai su ta dibin kamar duk wari guda ne.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Saboda kansu ya waye irin na bature.
Haka ne, gaskiya ne.
To kin gani wannan kuskure ne babba. Da a ce addinin Islama ne, a can makarantar za a koya musu ga matsayin babba, ga matsayin tsoho.
Ƙwarai ko.
Ga matsayin tsohuwa, ga matsayin ƙauna.
Ga matsayin wa.
Kowa da kowa duka za a, malami zai fassara ma ya kwatanta maka duka ga darajar kowa da kowa.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
To amma lakwal ita abin da za a koya ma kawai na ci gaban duniyar ka ne.
Haka ne.
Ba lahira ba.
Ƙwarai ko, haka ne.
Kenan sai dai Allah ya gyara, kuma Shawarar da zan ba da ga iyaye.
Amin.
Idan yara suka komo da lakwal, ba a ce lakwal ɗin ba ta da kyau ba, in suka komo da lakwal, yana da kyau ko da malamin anguwa ne, a rinka tura su can yana koya musu sannu sannu.
Ƙwarai ko.
Ba don komai ba saboda tarbiyyar su kar ta taɓarɓare.
Ƙwarai ko, wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai dai Allah ya sa mu gane.
Amin, amin, Allah
ramma. Allah ya ƙara taimaka muku bisa kan wannan shirye.
Masha Allah, masha Allah. Godiya muke. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Godiya muke, kun ji yanda Allah ramma ya ce, kuma muna fatan su ma sauran malaman su hito don su tsoma bakin su cikin shirin namu na ranar yau. Muna da wani bisa waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To madalla, muna ɗaukan na gaba. Assalamu alaikum. An tashi lahiya?
Wa alaikum salam.
Muna sauraron ku, an tashi lahiya? To madalla, gudunmuwarku. Ta tahi, to bari mu ɗauki na gaba. Assalamu alaikum.
Hello?
An tashi lahiya?
Lahiya, lahiya.
Lahiya lau, wani malami?
Mamman ne.
Mamman?
Eh.
To madalla, gudunmuwarka Mamman.
Ina da godiya.
Madalla, madalla, godiya muke muna kuka yi kira.
Allah ya biya ku.
Amin ya Allah, gudunmuwarku.
To, gudunmuwar mu dai sai
Ƙwarai ko.
Amin ya
Aha, aha.
Yaran yin Kenan muna ta godiya, muna jinjina muku, muna Ba da goyon baya, muna so a ci gaba da yi mana haka nan gaskiya.
Madalla. To madalla, godiya muke. Godiya, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna ɗaukan na gaba bisa waya. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? Wani malami? Wani malami?
Wa alaikum salam.
To madalla. Gudunmuwarku. Gudunmuwarku. To madalla, hayaniya ya yi yawa ƙwarai. In ana so a same mu kuma wanda suke saurare su ji ku, ya kamata sai ku rage sautin telen ku don wanda suke sauraron mu hannan sai Makka ana sauraron mu kenan, sai ku rage sautin telen. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ma chérie.
Ma chérie.
Baani samay, ni ye ga ka wala?
Ay ye ga ka koyne.
To madalla ma chérie, ay di kay réseau wanji hunkuna wala? To madalla. To ay ne araŋ go du hari no-din hara no?
Problème de réseau, réseau no wanji wallahi.
Ay wane wo tubarkalla masha Allah, hari no iri du Ɲamay.
Iri to a bikin no haro kan.
O, hari wo ba sohõ bumbo tubarkalla masha Allah, iri go a ga a ga.
To a boori, Irkoy day ma dogonandi.
Amin ya Allah, iri go hangan ni se ma chérie.
To a boori, Irkoy day ma iri no gomni na meero da zaaro.
Madalla, madalla.
Ay ne to Allah saka ma kan ta ga ma chérie, masha Allah, tubarkalla.
Madalla, madalla.
Wallahi, ciwo sanni kan da hunkuna makaranta ga si hay kulu.
Wo-din wo cimi no.
École kaŋ ra iri go iri caw, hunkuna iri go si hay kulu.
Yaadin do, wo-din wo cimi no, Faransa sanno si ka handi.
Hunkuna boro yaŋ go no, dottijo si wane zanka, dottijo yaŋ go no kaŋ go jingar, i si jingar farilla bay, i si alwala farilla bay, i si alwala sunna bay.
I go day ga du day ga koy.
Yaadin no i si kabay bay, i si baani bay. Hunkuna jingaro da koy boro yaŋ go no je mate kaŋ ngey ga hanse.
Wo-din wo hanse, wo-din wo ga ba gumo.
Makaranta mo, i si wo-din yaŋ ji bay.
Yaadin no.
Hunkuna ize da ni na tarbiyyandi Alkur'aana bay. Ni tarbiyya wo bumbo, i si waani a ga bumbo da mate no.
Yaadin no. Cimi no. Irkoy day m'iri kanda.
Amin, amin, wallahi.
Amin ya Allahu.
Koy mo hunkuna boro kulu kurko no, hunkuna da ni fayya almaney furu, ni no ga di a nafa.
Masha Allah, wo-din cimi sanni no ni ci, ma chérie.
Hunkuna zanka, da a waani tarbiyya, a waani addiina, hunkuna a ga jingar, hunkuna a ga ni se duwaawu.
Wo-din wo cimi no, boro yaŋ go no hunkuna.
Hunkuna zanka go no i hayrey go, i te i mana bay ga ci mate kaŋ duwaawu no hayrey se.
Wo-din wo ba afo, i go no ngey dunya haraka.
Duwaawu su kaŋ ma te ni hayra se.
Wo-din mo ba.
Wallahi yaadin ga hayray kaŋ i na ngey izey tarbiyyandi fi sabilillahi.
Wo-din wo ba.
Qur'aana gonda nafa,
duwaawo gonda nafa. Nafa boobo no ga a se. Nafa hala manti
jingar mo Irkoy ŋwaaray ni boŋ se.
Masha Allah.
Irkoy wo boro kulu kaŋ ni ŋwaaray a ga te a se.
Wo-din wo cimi no.
To, ni wala.
Iri ga ni fonda.
Makaranta mo kaŋ boro ga han fo 100 kaŋ i ga alfagey
ya wallahi. Si te 100 sanno ke dala 10 wano Laraba wano. Dala 10 wo bumbo mana
fatta. Amma 100 kaŋ ti addiina wano bora ga di.
Hunkuna da i ne i ma bana 200 000, boro ma koy ga Kuraana cawyaŋ te. Manti ba
alarba wano gidi.
To, boro kaŋ mana dala 10 no ga hin ga 200 000 ka koy ga caw. Alfagey mana ba nooru boobo day, ngey ya go te Irkoy se no.
A walli mun ga.
Yaadin.
A walli mun ga. Hando 100 alarba da 10 20.
Wo-din wo cimi sanni no.
To, Irkoy day ma kande.
Amin.
Iri biney gooji.
Amin ya Allah, amin.
Iri ma goy alsilaamataray se.
Amin. Amin.
Hay kulu kaŋ te iri boŋ se no fa, Irkoy ya ba folloŋ si.
Boro hinne no ga
furo Irkoy bana iri boŋ se, da iri mana bana iri boŋ se.
Wo-din cimi sanni no ni ci, ma chérie. Ay ga ni fonda.
Jiiri 10 wo ya iri ga koy Irkoy, wala boro binde jiiri baayaŋ boro ga bu day.
Wo-din cimi no. Cimi no wo-din.
Yaadin ga Irkoy ma ni no soola.
Amin.
Irkoy ma ni no hinjoona.
Amin. Iri ga ni fonda.
Irkoy se koy iri da makaranta fonda vacances.
Wallahi yaadin no.
Ome.
Vacances din no.
Makaranta ni ma kambe goy dondon. Zama école manti a hinti boro si nafa ra, manti boro kulu no Irkoy ga naŋ ma nafa lokkol ra.
Yaadin no, yaadin no. Yaadin no. To, iri ga ni fonda goy, ma chérie. Iri ga ni fonda goy.
To, ma chérie.
To, madalla, iri go care bande.
Salamu alaikum.
Za ne kala Masama Junju laabo ra, ay ga ni fonda goy, ma chérie, kaŋ ni hin ga iri ce, ni na ni me daŋ sijira wo ra. Iri ga ni fonda goy. To, kuna cikin shirin Tambara Ina Kwana da muke muku rana wa ta yau duka an ce ƙarhe 9:30 zuwa ƙarhe 10:30 kuna samun shirye ku na gari masu ƙayatarwa a nan Tambara FM. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Lahiya lau, wani malami?
Haruna.
To, madalla Haruna, an tashi lahiya? To, madalla, gudunmuwarku Haruna.
To, madalla. Ya ruwa?
To, ruwa kai, tubarkalla, masha Allah, ya yi gyara.
To, madalla.
Tubarkalla Ɲamai kai, tubarkalla. Muna fatan sauran garuruwan su ma sun samu.
Amin, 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 amin.
To, madalla. Haka ne, muna amsa, muna amsa, kuma sannunku da ƙoƙari da kuke kiran mu.
Muna jin daɗin magana, muna jin daɗin kiran.
Masha Allah, masha Allah. Godiya muke.
To, madalla.
To, madalla. Sai an jima, mun gode, Allah ya saka da alheri. To, kana ganin da kwai makarantu da yawa da yara na son zuwa makaranta, ka ga littafin ga guda ma da zaka sai ma ɗanka ka bashi, ya hana shi zuwa makaranta, sai in ya tai kullum yara na bugun shi. Mamma saye mini, baba saye mini. Ba su damu da su sai ba, tunda harakokinsu na duniya ya dame su. Baka ƙare da harakokinka na duniya, balantana ka san da yaro shi da ya samu, kai ka sa shi makaranta, ya tahi. Wani yaron shi da kanshi yake kai kanshi. Wani ba sai uwa ta kai shi ba, uba ya kai shi, shi da kanshi yake kai kanshi, ya gaji. Mamma kai ni, mamma kai ni, malam ya ce tunda ba ta yiwuwa ne in zaka tai lakwal, dole sai ka kai takardar aihuwar yaro. Ka kai shi a rubuta shi. To don me yasa makaranta baka iya kashe lokacinka? Ka ɗauki yaro ka kama shi ka tai ka sa ma malamin ga hannun shi, ga ɗana ya zo karatu. A'a, ba ka yi, sai ka ce yaro tahiyarka. Tahiyarka. Don wannan baka ɗauke shi da muhimmanci ba. Ai ɗaukar abu kake da muhimmanci ya zama muhimmanci. Sai ka sake yaro ya tai sakka ƙirya ya bi yara, a ku tai da shi, ku tai da shi. Kana zuwa ka ce ma yaro, malam, na zo rubuta yarona. In dala 100 ne ka rubuta, in jika ne ka rubuta, kuɗin makaranta, kuɗin Laraba a kawo dala 10, dala 20. Ka sai mishi, a yi maka list abin da ya kamata ka sai mishi. Amma he makaranta ta ƙare, ba su iya sayan shi. Yaro in bai da la famille guda, ko in bai da livre de wani abu, maths ko wani abu, nan da nan yaro in ya zo ya aza kuka ya ce madame ta ce kar in zo, ai baka isa ba, ko ramce za ka yi sai ka tai ka sai kayan nan. To gaskiya ya komo mu komo ga hayyacinmu. Mu komo ga, duka ba a hana su ba, amma ya kamata kowane ka bi shi da yanda ya ka'idar shi take. To madalla, muna da wani bisa waya. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? Wata malama? Gudunmuwarki, wata malama? To madalla, ba ta bisa ligne ko kuma in ce ba ta samu mu ba da kyawu. Kilan tangarɗa ne aka yi. Godiya muke, dubun gaisuwa da fata alheri. Muna cikin shirin da Tambara Ina Kwana da muke kwatanta muku. Yau bisa kan makaranta muke, tunda cikin hutu muke na yara ƙanana. Kenan mu tunatarsawa ne, ba ba a sani ba ne fa. Uwaye sun sani, da kwai ho masu sake. Kana cewa yau ko gobe, yau ko gobe. Sai ka gani, sai makarantar ta ƙare ma yaro ya kama kuka. Yaro ya tahi. Malaman ma inda sun sani, yaro wanda duka uwar shi bata kawo shi ba ma, kar ka bari ma ya zauna. Tunda wannan rashin kama abu da muhimmanci ne.
Yaya za ki kai yaron ki in lakwal ne? Ai ba ki sake shi ki ce lakwal in gwamnati ya tahi. Ya tai kawai, ya tahi, ya tahi a rubuta shi. Shi zai rubuta kanshi? To kenan abin da ka san kana samun unhwanin shi shine riba gare ka. Ha? Shine abubuwan da zaka samu ka tsira, yaron ka ya tsira. Ko kuma tana yiwa cikin wannan karatu da ka sa shi yaron ka zai tsirar da kai, kai ma. To kenan ya kamata mu komo ga hayyacinmu, abin da zaka kama yaro ka kai shi makaranta. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lafiya lau, wani malami?
Wallahi Nasiru ne, Baba Rahila garin na Arewa.
Masha Allah, gudunmuwarka Baban Nasiru.
Wallahi wagga huɗuba kin kai, Allah ya ƙara muku daraja.
Amin ya Allah, amin, tare da ku muke kira.
Yau da Allah da kun kai ce ko wallahi. Ya ƙara muku daraja. Kana kama yaro lakwal wajen 200 000, 300 000, makaranta da nan goma ta Laraba ce zan mutu ai.
Wallahi ta zama ba ka ma iya hidda ta, wallahi.
To ki gani, wannan c'est pas bon.
Wallahi c'est pas bon, ya kamata. Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Karatun nan na addini shine zai rikan ka duniya.
Ƙwarai ko, shi za mu dogara da shi.
Kuma lahira shine zai rikan ka.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya ba mu alheri.
Amin, amin ya Allah. Godiya muke. To sai an jima. To kana ga wa'ansu sai su ce, eh, ni sai na biɗo ma yaro na makaranta, in an tai makaranta da sai yaro ya tai yayi dauɗa. Subhanallah. Sai ka ce wai yaro sai yayi dauɗa. Ya tai yayi dauɗa ya ɓata jikin shi. Me zai hana ka kuɗin adashen nan da ka gama, ka tai ka sai tabarmi ka kai makarantar da yaronka yake? Ka samu lada. Kuma yara su sa maka albarka, malamin shi ma ya sa maka albarka. Allah ya sa mu gane. Allah ya sa mu gane. Muna da wani bisa waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To madalla, muna ɗaukar na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An tashi lahiya?
Lahiya lau wallahi.
Wace malama?
Malama Madan Ibrahim.
Masha Allah, Madan Ibrahim, muna miki lale marhaban.
Wallahi mun muna ba da abin ga dubun gaisuwa da
Godiya muke. Godiya muke.
Allah ya sa mutanen da suke kuskure su gane.
Amin. Amin ya Allah, amin. Amin. To madalla, godiya muke yi Madan Ibrahim, mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuma haka ne gaskiya, ya kamata mu halhaɗo mu komo ga hayyacinmu, mu san abin da duka muke yi duniya, lahira za mu karkarewa. Kenan abin da za ka yi, kwanakin baya wata mace muka yi hira da ita, makarantar da take, da kwai yarinya da take ƙoƙarin karatu, amma ba ta da Kur'ani na karatu. Abin nan ya shiga jikina. Tunda kana ganin yau gaskiya muna abubuwa da yawa, yau in an ce buki ka sai uniform, ka yi ɗumki da yawa da kake yi, in ka mutu wani bai ma son ɗumkinka, bai ma son zanen da ka bari, sai dai a tai wani ya tai ya ajiye, ya tai ya kai ma wani nan da bai san da matacci ne ba. Kenan ya kamata da kwai abubuwan alheri da ya kamata mu yi, mu taimaka ma yara, mu taimaka ma yara wajen makaranta. Ka tai ka sai littattafai, yara ƙanana masu koyon karatu, in Kur'ani ka tai ka sai a ba manya a ajiye cikin makarantu. Amma sai ka gani yarinya wai karatun da za ta yi, malama za ta ɗaukan Kur'anin ta bata, sai ta yi karatu, in ta ƙare ta maida mata, kuma yarinya ta yi nisa. To Allah Ubangiji ya taro mu. Allah Ubangiji ya sa mu ƙarfin zuciyoyinmu. Allah Ubangiji, aka ce kuma sadaka sai zuciya ta daure. Allah Ubangiji ya albarkaci zuciyarmu da abubuwan albarka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wace malama?
Malama Aisha.
Masha Allah, gudunmuwarki Malama Aisha. Gudunmuwarki.
Ina kwana?
Lahiya lau, lahiya lau muke. Muna muku fatan alheri.
Wallahi ni dai gudunmuwa ta dai ya kamata uwaye su bar yara su kai makaranta wallahi, ko ba haka ba?
Haka ne. To madalla, in kana yi kana cewa sai ka sa cikin tele. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Salamu alaikum.
To madalla, ba ta samun mu da kyau, muna ɗaukan na gaba. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Baani samay, mate araŋ go? Mate araŋ go? Iri go ma araŋ se, wa soobay ga salaŋ. To madalla, na san ta tahi ko muna ɗaukan na gaba, réseau ne. Assalamu alaikum. To madalla, muna ɗaukan na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An tashi lahiya?
Lahiya lau.
Wace malama?
Nani ce.
To, gudunmuwarki.
Sannunku.
Godiya muke. To madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri. Muna da wani bisa waya. Assalamu alaikum.
Sai an jima.
Sai an jima, godiya muke yi. Ki gaida muna mamaki, ke ji? To madalla, assalamu alaikum. Alo, Tambara. Kuma wannan shirin namu a wayarku na hannu ma kuna iya samun shi in kun shiga cikin YouTube. Kun samo Tambara, kuna iya samun wannan shirye-shiryen namu kai tsaye bisa kan wayar hannu. Muna da wani bisa waya. Assalamu alaikum. Alo, Tambara. To madalla, muna muku batu ne bisa kan harkan makaranta na yara kankana. Kana ganin da kwai makarantu, in ka gani yaranka sai ka gani wa'ansu wai suna kyamar yaransu, babu banci makaranta. Babu manci, kai ba ɗan ƙasa kake ba, yaranka suke karatu. An hana sadaka ne, ko kuma in ka yi yanzu kana iya ganin wani ya zo ya maka kirari, ka ɗauki kuɗi ka bashi. Amma ba ka iya taimaka cikin makarantun ne. Da kwai kana ganin wata makaranta in ka tahi, tabarmin su ma bisa jibji ma in ka gane su sai ka ɗan birkita ka, kana ganin in ka hau bisan su ma bai kamata ba, bisa jibji ma bai kamata ba. To ya kamata gaskiya makarantun ne suna son a kula da su. Makarantun ne suna son a kula da su. Malaman ba wani abu suke samu ba, suna yi saboda Allah ne. Amma ya kamata su ma a dibo su, musamman cikin wannan vacances. Mun taɓa zuwa wata makaranta, na mance sunan lakwal in. Yara ga hili ne suke karatu, ga hilin Allah cikin lakwal, babu ma runwa, amma yara da gare shi sun hi 100. Yara sun hi 100, kuma yara karatu ne yake koya musu. Yaran ga sun samu ilimin karatu ga wannan malamin. To gaskiya abin da nake cewa, kira ne muke yi ga masu hannu da shuni. In mun ƙare ga wajen wanda za su kai yara makaranta, uwayen ɗiya da uwa da ubannai, kuma a zanka birkitarwa ana dibin makarantun nan. In ka san yaronka bai iya zuwa, yau kana iya sayan, yau in an ce duk gudan anguwar da adda makaranta, a yi gida-gida a amshi dala 40 40, sai a samu tabarmi da yawa a sa cikin makarantun ne. To kun gani, kenan ya kamata komi tsari ne, kuma komi da muke yi, mu Allah muke yi ma, kuma da kanmu, mu kaɗai za mu shiga cikin ramin mu. Ya kamata mu holhoɗo, mu holhoɗo kan mu ce makaranta, mu mai da makaranta baya. Mu kama darajar makaranta, tunda ita ce yau za mu jin daɗin ta gobe kiyama. In an ƙare hidimar duniya, ta lahira za a yi. To madalla, muna da wani bisa waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? Bari mu ɗauki na gaba. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? Wace malama? Malama Aisha, lale marhaban, gudunmuwarki.
Kuna lahiya?
Lahiya lau, lahiya lau muke, muna muku fatan alheri.
To, madalla, muke karatu. Su yanzu mutane da ki gane su nan duniyar ga wallahi sun ba lakwal ƙarfi ne duka kai da musulunci.
Ƙwarai ko, wannan kai
baka. Qur'ani shi ne sun ka maida baya.
Bai ma cikin duhu wannan.
Ba abin da nasaranci a gaba kuma Qur'ani shi ta ɗauki a lahira.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko, wannan gaskiya ne.
Wallahi shi ne sun ka ɗauka, uwaye iyaye su kuma a ba su son su shekara, ba su yaran su karatu.
Wannan kai.
Yanzu lakwal duk abin da ka tambaya, wallahi ana bashe ka, wani makaranta suke da ake ban daban da ko
Ƙwarai ko. Kullum, kullum babu, cikin babu ake.
Sun mai da Qur'ani baya, sun ka sa wa addini abin da nasaranci gaba.
Ƙwarai ko.
Qur'ani ne sun ka maida baya.
Ƙwarai ko, su ne suka koma suka maida kansu baya.
Wallahi.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Komi sanyi, komi zahin da aka, komi ranar da aka, yaro ana tura shi lakwal.
Ƙwarai ko.
Amma ran da ake karatu sai ka ga yaro ya ga dama shi ko makaranta, ran da bai ga dama shi zaman shi.
Ƙwarai ko.
In ka ce mishi ne wanki ne tsaya yi. Wanki ne tsaya yi. Amma in lakwal ne, komi wanki ka gare ka, wallahi ba ka yi, sai ka je lakwal ɗin.
Sai ka tai lakwal ɗin nan. Wannan gaskiya ne kika faɗi.
Sai dai Allah ya rufa mana Wallahi.
asiri. Amin. Amin, godiya muke. Mun gode, Allah ya saka da alheri da wannan gudunmuwa da kika ba da, kuma gaskiya ne. Kana ganin yara da yawa, yara da yawa, in an ce yanzu ko hadarin ga bai hana su zuwa lakwal, ko saka insa sai dai a ɗauki leda a duddunƙule a abun ga. Makarantar ma namu na nan ga suna ba mutum tausayi. Tunda wata makarantar yanzu an yi ruwa, ana iya kwana 3 ma ba a yi karatu ba. Tunda ruwa ya ɓata ta, ta jagalgale. To kun gani, kenan ya kamata abin da muke yi, kan mu mai da karatun Alkur'ani baya. Su ma a zanka ba su taimako, a zanka ba da gudunmuwa wajen nan. Tunda wanda suke nan, su da kansu wasu wasu ba su iya cewa malaman su ba su da ƙarfin da za su cewa su ɗauki ɗawainiyar gidansu kuma su ɗauki na makaranta. Ana haɗa hannu ne, haɗa hannu za a yi. Kowa ya kawo nashi taimako sannu-sannu, musamman cikin wannan hutu da muke na yara. Yara da yawa suna zuwa makaranta.
Sai ka ga makaranta ta cika, yara har suna bakin wuri zamne, har suna waje zamne bakin makaranta. To kaga duk wannan abubuwa ne da ya kamata in ana taimako, da kwai masu kuɗi cikin anguwa da iyaye ɗaukan ɗawainiyar makarantar nan shi kaɗai. To ka gani, amma sai ka gani an maida an yi sakaci da harakar. Kenan sakaci bai zuwa da haraka. Abun da duka kai cikin harkar addinin musulunci, abun da duka kai cikin harkar addinin musulunci, lada da yawa za ka samu. Kenan kan mu kwance da kaya, ya kamata mu harhaɗo. Abun da duka za ka yi ka sa shi cikin harkar addini, ya kamata don ka samu lada kuma albarka ta lulluɓe ka. To shi dai ne muke kira, kuma lalle kun ga lokacin namu iya hararan mu, kuma wanda duka suka sa bakinsu cikin shirin, mu dai muna musu godiya, kuma wanda shirin ya tai bisan su, su ce da su ake, ba mu san kowa ba. Mu ma shiri na tahiya bisan mu, da fatan a gane muna, kuma muna biɗan afuwa, muna ɗaukan na ƙarshe. In mun ɗauki na ƙarshe muna rufe shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya tahi? An tashi lahiya?
Wa alaikum salam, mate araŋ kani?
Baani samay, mate araŋ?
Wa alaikum salam, mate araŋ kani?
Baani samay, mate araŋ kani? Ya Muumay no? Muumay, mate ni kani?
Samay, mate ku?
Baani samay, mate zankey?
Mate araŋ kani?
Alhamdulillah, mate zankey, mate karaaji?
Samay day no walla.
To, madalla, mate ni gorgasinay?
Amma Irkoy day ma araŋ bara.
Amin, Muumay, amin. Amin, iri da araŋ kulu. Masha Allah, masha Allah. Iri go ga araŋ saabu, iri mo araŋ kaŋ ga ce iri wane sijirey ra. Iri ga ni fonda goy, mate mai gida?
To, Halima, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Iri ga ni fonda goy za ne kala Iri ga ni fonda goy Muumay, iri lokaco to.
Karaaji.
Iri ga iri sijiro daabu sohõ kala day hino semaino da Irkoy n'iri to ra. Iri ga ni fonda goy, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki tare da maƙwabtan naki duka, tunda ban riƙe sunayensu ba, da fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. Bakin tika-tika, bakin tik, nan za mu tsaida wannan shirin. Insha Allahu, Allah ya kai mu rana wa ta yau, mu komo muku da wani sabon shiri. A madadin wanda suka haskaka mu da wanda suka yi can bisa kundin rubuce-rubuce da wanda suka ba mu izini muka zo muka gabatar da shirin a gare ku, ni Halima nake ce muku mu huta lahiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.